Ku shafa'a da danna subscribe. Idan kai har sabon zuwa ne wannan channel namu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin dukkanin wasu labarai da muka ɗora a wannan channel tamu mai suna Hausa News TV. Kwarto ya sha ɗan karen duka bayan an kama shi dumu-dumu. Wani mutum mai suna Patrick Kachali ya gamu da fushin wasu matasa bayan an kama shi yana lalata da wata matar aure. Sakamakon haka aka yi masa ɗan karen duka har da raunuka a fuskarsa a ƙasar Afirka ta Kudu. Rahotanni sun ce wannan mutum asalin ɗan ƙasar Malawi ne mazaunin ƙasar Afirka ta Kudu. Bayan an kama Kacalli ne dumu-dumu, sai faɗa ya kaure kuma aka yi wa Kacalli ɗan karen duka. Ƙarshen wannan labari kenan. Za kuma mu kawo muku dukkanin wasu labarukan da suke faruwa a wasu ƙasashen ƙetare da ma ƙasashen da suke yankin Europe, Afirka da yankin Asia. Kasance da Hausa News TV.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da kasancewa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka mai suna Hausa News TV. Kada ka manta, idan kai bakon shigowa channel ɗinmu ne, da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin dukkanin wasu labarurruka da suke wakana a cikin ƙasarmu Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Ga labaran namu na yau, an kama mace mai sana'ar garkuwa da mutane a jihar Neja, Hassana Bala, 'yar shekara 32 kenan, wacce ake zargin da mummunar sana'ar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama ta ne a unguwar Usubu da ke ƙaramar hukumar Kwantagora bayan kiran wayar da ta yi wa wani mutum mai suna Umar Sarkin Turakun Kawon Kwantagora, wacce ake zargin baƙuwa ce a unguwar, ta amsa cewa ita mai garkuwa da mutane ne, wadda ta ce wani bazawarinta ne ya sa ta cikin harkar bayan ta rabu da mijinta wadda suka haifi 'ya'ya biyu da shi. Hassana Bala ta nuna matuƙar nadamarta akan wannan mummunar sana'a da ta shiga, tare da roƙon 'yan uwanta da su yafe mata domin ba su san tana wannan sana'a ba. Mata sama da 600 ne aka yi wa fyaɗe a jihar Sokoto a shekarar ta 2019. Hukumar Hizba ta jihar Sokoto ta koka kan yawaitar matsalar cin zarafin mata. Tana mai cewa ta tattara alƙaluma 606 na fyaɗe da aka yi wa ƙananan yara mata a bara kaɗai, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Shugaban hukumar ta Hizba, Dr. Adamu Bello Kasarawa, ya bayyana haka, inda ya ce matsalar ta zarta wadda aka gani a shekarar ta 2018 lokacin da aka tattara alƙaluma 296 na fyaɗe. A cikin watan Janairun bana, hukumar ta samu korafin fyaɗe har sau 31, abin da ke nuna cewa ƙazancewar matsalar. Akasarin matan da aka yi wa fyaɗe ba su wuce shekara 5 zuwa 16 ba, a cewar hukumar Hizba. Daga cikin masu aikata fyaɗen har da 'yan siyasa da sarakunan gargajiya da limamai da dattawa da 'yan kasuwa maza da mata, kamar yadda Dr. Kasarawa ya yi ƙarin bayani. Jami'in ya buƙaci gwamnatin Sokoto da ta tallafa hukumar ta Hizba da kayan aiki kamar motoci domin yaƙar matsalar fyaɗe da sauran ayyukan asha a cikin jihar tasu ta Sokoto. Mun gode da sauraron dukkanin labarukan da muka ɗora da kuke yi. Muna kuma jin daɗin hakan da kuke yi. Sannan kuma ganin yadda kuke tsaya kuke sauraron labarukanmu shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar sake kawo muku sabbin wasu labarukan a wannan channel namu. Muna fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kuma wata muhimmiyar sanarwa, shi wannan subscribers ɗin, ga wanda ba ku sani ba, idan kun danna mana ba wai kuɗin wayar ku za a ja ba ko kuma wani abu. Kuma sannan ga wanda za su danna subscribe, kafin mutum nan ya danna subscribe ya kamata ko kuma ya san cewa dole sai ya ɗora Gmail akan ainihin manhajarsa ta YouTube ko kuma ainihin browser da yake amfani da ita don zuwa cikin channel ɗin ya saurari labarukan. To dole sai ka ɗora mata Gmail, sannan ka danna subscribers, za ka iya sauraron ko kuma in ce za ka samu dukkanin labarukan. Shi abin da ya sa muke so ku danna mana subscribe, muna so ne da zarar mun ɗora labaran ba sai wai mun zo muna ta shaya sannan za ka iya gani ba. Da zarar ka danna subscribe, muna ɗora labari za su sanar da kai ta notification ɗin wayarka. Mun gode. Hausa News.